Zakariya Ja'e daga jihar Nasarawa, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun san yan uwa ana fa'idantuwa, dama saƙon ake so, ko misali ɗaya aka bayar, to insha Allah sauran, tunda duk nan malamai ne da limamai da jagorori, to ba sai an ta yawan maimaita ba. Muna godiya kuma alhamdulillahi, abinda malam ya faɗa ya fa'idantar matuƙa. Insha Allah za mu je mu yi gyare-gyare. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa, kamar yadda aka sani, malaman ga sunan da dama duka, kuma alhamdulillah kowa yana ta bada abin da ke tattare da shi. Malami na gaba muna da Imam Umar Shu'aibu Garba. Imam Umar Shu'aibu Garba shine chief imam na jihar Benue, wanda malam zai mana bayani akan tasirin da tafsiri da sauran yaruka yake yi. Akwai wani tasiri idan aka nawa'a, ba kamar yadda aka saba ba a Najeriya, kusan ka ce da Hausa kadai ake tafsiri. Menene tasirin yin tafsiri da wasu wato yarukan da ba Hausa ba? Su malam zai tattauna mana wannan insha Allah ta'ala. Falyatafaddal mashkuran. Allah ta'ala muke roƙo yawa malam ainihin tawfiki, ya riko da hannunsa. Ya imam, Allah saka da alkhairi. Kun san chief imam ba wasa ba, shi liman ka daidaita da shi ya baka sallah, in ka saba mai yanzu sai ya ma sallah. To godiya muke yi, barakallahu fikum. Godiya muke, imam.
جزيت خير الولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل علينا القرآن والسنة وجعلهما وقاية من النار لمن تمسك بهما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya ba mu ikon haɗuwa a wannan guri, ba don komai ba don ƙarar da juna a bisa addinin Musulunci da kuma wato taimakon juna wajen ƙoƙarin isar da abin da ya dace dangane da wannan addini namu na Musulunci. Da farko muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala alal hakikanin gaskiya da ya azurta mu wato da wannan shugaba, wato Minister of State for Agriculture and Good Security and Food Security, wato Senator Dr. Aliyu Abdullahi Sahabi. Sabi ne ko Sahabi? Ok, Sabi. Masha Allah. To gaskiya mun gode wa Allah da ya azurta mu da ire-irensu, domin Allah ki ganin gaskiya yan uwa, irin waɗannan muke buƙata, irinsu addinin Musulunci ke yunwa. Domin saboda mutumin da yake ɗan boko ne, banda baicin ɗan boko ne, kuma ya ɗauki addininsa na Musulunci ya sa a gaba, yake ƙoƙarin neman wani hanya ne zai bi ya ga addinin Musuluncin nan ya ci gaba, to gaskiya ya gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Domin saɓanin yawanci daga cikin gamunan Allah ya azurta mu da su da yawa, amma fa sai dai sunan Musuluncin kawai, sunan Musulunci ne, amma kishi na Musuluncin babu. Sabanin maƙotanmu waɗanda su ko a ina suna nuna addininsu, ko cikin ofishinsu za su nuna maka addininsu, ba sa kunya, ba sa shayin kowa. Tama abin kunya, abin mamaki, sai ga namu ne suke ɓoyewa, ba sa ma tunanin addinin, bare su yi tunanin masu addinin. To kun ga samun ire-iren minista, to wannan falala ne.
Wanda ya yi mana, dan ba zan ce ya yi muku ba, ku kabilan menene? Bisambu ko? Bisabu. Ok, Bisabo. Bisabo. Masha Allah. To kun ga wannan, ba za mu ce ku ne kadai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya muku wannan falala ba, a'a, ya mana ne gaba ɗaya. Domin saboda addinin nan addinin namu ne gaba ɗaya. To, ‘yan uwa, an bani maudu'i da saboda karan ƙara bayani sosai dangane da abin da zan tattauna a kai, wato fa'ida na wato fassara Alƙur'ani da wani yare, ko kuma mahimmancin tafsiri da wani yare. Alhaƙiƙanin gaskiya, idan muka koma zuwa ga Majmu'ul Fatawa da Maqalatu Sheikh na Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, mujalladi na 24, shafi na 387, akwai bayani da ainihin wato Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz ya yi dangane da wannan topic ɗin. Ya ce, "Fala mani'a shar'an min tarjamati ma'ani al-Qur'an al-Karim ila ayyi lughatin ukhra." Ya ce babu wani hani da shari'a na musulunci ta yi game da fassarar ma'anonin Alƙur'ani da wani yare na daban. Musulunci bai hana ba. Musulunci bai hana fassara ma'anonin Alƙur'ani da yaren Bisambo. Bisambo. Kusa yanayin kalman faɗin yaren, hawan sauti ne da saukan sauti. Ko ba gaba ne? Bisambo. To kun gani, musulunci bai hana fassara yare, fassara Alƙur'ani da ƙabilan Tibu ba. Kun sani daga Benue nake. Yawwa. Musulunci bai hana fassara Alƙur'ani. Musulunci bai hana fassara Alƙur'ani da dukkan yarurrukan duniya ba. Musulunci bai hana wannan ba. Sai dai kawai ya ce, bi sharti an yakuna al-mutarjimu aminan aliman. Da sharaɗi. Da sharaɗi shine ya kasance mai fassaran, wanda zai yi fassaran ma'anonin Alƙur'ani ya kasance amintacce ne. Amintacce ne, wanda an yadda da shi, an yadda da aƙidansa. Sa'annan kuma mai ilimi ne, ilimi da ya shafi mai addinin musulunci. To kun ga wannan babu laifi ya fassara Alƙur'ani da kowane irin yare ne. Bal inna zalika matlubun shar'an, ya ce bal ma hakan ma abu ne da shari'ar musulunci take buƙata. Fassara ma'anonin Alƙur'ani da yarurruka daban-daban, wannan abu ne da musulunci ke so. Domin saboda li'anna al-Qur'an al-azim nazala lin-nasi kullihim. Saboda Alƙur'ani mai girma an saukar da shi ne ga mutane baki ɗaya. Ba wai Alƙur'ani ya sauka ne ga wasu ƙabilu daban ba, a'a, ga dukkan mutane ne. Wa tarjamatu ma'anihi ila lughatihim mimma yusahhilu wusulahu ilaihim wa ittila'ahum alaihi. Wato tarjaman ma'anonin Alƙur'ani izuwa ga yarurrukan mutane da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Alƙur'anin nan izuwa gare su, to yana taimakawa ne, yana sauwaƙe musu wajen hanyar fahimtar Alƙur'anin da yin tadabburi a cikin ma'anonin Alƙur'anin. Saboda me? An yi musu ne da me? Da yaren da suke ji, suke ganewa. Da haka shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ma ya ce, "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Mun saukar maka da Alƙur'ani Ba don komai ba, don saboda ka bayyana wa mutane abin da muka saukar musu. Wala'allahum yatafakkarun, saboda don su hankalta, su tunatu game da wannan littafin da muka saukar musu da shi. ‘Yan uwa, fassara littafin Allah zuwa ga yarurruka na duniya suna da matuƙar fa'idodi da yawa. Na farko, at-taisiru alal muta'allimin, yana sauwaƙewa masu koyo fahimtar Alƙur'ani, yana sauwaƙe musu wajen su fahimci abin da ake nufi da Alƙur'anin, tunda me ana fassara musu ne da yarensu. Na biyu, bayanu jamalil Qur'anil Karim wa mahasinihi wa taysiru fahmihi ala almuslimin ghayr an-natiqin bil lughati al-arabiyya. Fassara ma'anonin Alƙur'ani da wani yare yana bayyana kyawun Alƙur'ani da ingancin Alƙur'ani da kuma sauwaƙe wa musulmai fahimtar Alƙur'anin waɗanda ba su iya larabci ba. Zai sauwaƙe musu wajen fahimtar Alƙur'ani, wajen fahimtar addinin nan, saboda me? Saboda su ba sa jin larabci. Amma yayin da ka zo ka fassara musu da yarensu, da yaren da za su gane abin da kake nufi, to za su samu sauƙi wajen me? Wajen fahimtar wannan addinin. Na uku, da'mu ta'alim al-islami wa tawdihu al-mafahim ad-diniyya. Fassara ma'anonin Alƙur'ani da wasu yarurruka na taimakawa wajen sanin musulunci, da kuma me yana faɗaɗa fahimtar addini wa ainihin su waɗannan ƙabilun. Saboda me? Duk abin da kake musu kana musu ne da yaren da suke ganewa. Na huɗu, ziyadatu awasir alwahdati bainal muslimin, yana ainihin ƙara ƙarfafa haɗin kai na musulmai. Fahimtan Alƙur'ani na ƙara ƙarfafa haɗin kai na musulmai, domin saboda me? Wayannan ƙabilu musulmai ne, wancan ƙabilun ma musulmai ne, wannan ƙabilun ma musulmai ne, dukansu kuma an karantar da su da yarensu, sun fahimci me? Sun fahimci Alƙur'anin, sun gane addinin. Sai ya zama da wannan yaren da wancan yaren da wannan yaren za su sami me? Haɗin kai akan wannan addini na musulunci. Na biyar, ihya'u turathil islami, wato fassara Alƙur'ani, ma'anonin Alƙur'ani da wani yare yana rayar da kayan gadon musulunci. Me kayan gadon musulunci? Shine ilimi. Yana rayar da ilimi, domin saboda me? Fassara Alƙur'ani, ma'anonin Alƙur'ani da yarenka zai sa ka gane yaren, zai sa ka gane Alƙur'anin. Kai ma in ka tashi za ka yi wa na baya da kai me bayanin da shi ma zai gane Alƙur'anin. Wancan shi ma zai yi bayanin wa na baya da shi da zai gane wa Alƙur'anin. Kaga me? Haka ilimin zai ta tafiya. To haka fassarar ma'anonin Alƙur'ani da wani yare na daban yake rayar da ainihin wato ilimi na addinin musulunci. Sa'an nan na shida, taqwiyatul hawiyatul islamiyya wa isal surati sahiha anil islam. Wato yana ƙarfafa ainihin musulunci da kuma isar da ingantaccen sura na musulunci wa mutane. Saboda me? Saboda fahimtar musulunci da suka yi da yarensu. Na bakwai, nashru haqa'iqil islam alamiyan wa ta'limihi wa qiyamihi as-samhati fi sufufi غير المسلمين الذين لا يتقنون اللغة العربية. Sa'annan fassara Alƙur'ani da wani yare yana ƙara tabbatar da musulunci ne a duk duniya, yana tabbatar da musulunci ne A gaba ɗaya duniya, da ainihin taimakawa wajen sanin musuluncin da darajar musuluncin zuwa ga waɗanda suke ba musulmai ba, waɗanda su daman can ba musulmai ba ne, bare ma ka yi musu tunanin larabci. Su dama can ba musulmai ba ne, ba ma sa jin yaren larabcin. To fassara shin da za ka yi zai taimaka wajen yada addinin a ko'ina, za su gane addinin. Kamar yadda kun ga misali mu inda muke da can, yawanci abubuwan da muke yi, musamman masallacinmu, muna yi da larabci ne. Komai za mu yi da larabci, liman zai zo ya yi hudubansa da larabci, ya gama da larabci. Sai mutane suka kawo kuka, suke cewa, to malam, huduban nan da ake yi da larabcin nan, malam, mu fa ba magana me ake cewa. Za a yi sallan juma'a a gama a tashi, mu ban fahimci komai ba. Domin saboda me? 90% ba abin da suke ganewa. Sai suka buƙaci, to ya za a yi mu mu ringa musu yadda za su ringa ganewa? Shikenan sai muka ce, to babu damuwa, bari za mu ringa fassara muku. Sai muka dawo za mu yi larabci kuma sai mu yi fassara da Hausa. Sai masha Allah, sai ya zamana saƙo na isa yadda ya dace. Duk lokacin da aka zo aka yi larabci, za a zo a yi Hausa, kowa na farin ciki. Ana nan ana nan, sai wasu ƙabilun su ba suka sake kewayowa, suka sake cewa, a kakar makallau, to wai shin addinin musuluncin nan kawai na Hausawa ne? Abinda suka fara cewa ke, wai shin wai addinin nan na Hausawa ne kadai? Mu ga muna cikin masallacin nan akwai Igala a masallacin, akwai wasu daga cikin Tibaban, akwai Idoma, akwai Agatu, akwai waye waye, ga sunan waɗanda su Hausan ma ba sa ji. Kaga ba sa jin larabci kuma ba sa jin ma Hausan, kuma sun ga cewa ana fasarawa da Hausa. Suka ce to su ma kamata su kawo nasu damuwan, ya za a yi? Da suka zo suka same mu, sai muka ce to yanzu ya kuke so? Tun da yanzu da larabci muke yi kuma mu yi da Hausa, to kuma yanzu ga su ku ga Igala, ga wannan yaran, ga ko dukan kun zo, ya za mu yi yanzu, ya kuke so mu yi? Sai suka ce to gaskiya su suna son duk yadda za a yi a dinga musu summarizing ɗin abin da aka yi da turanci. Suka ce to da turanci su duk in aka yi da turanci za su gane. Sai muka ce to babu damuwa, insha Allah za a yi ƙoƙari. Duk da kasance duk karatun da muka yi duk da larabci ne, ba turancin a ciki. To wannan sai ya samu ƙarfi da yaji, muka dawo muka tinkari wannan yare na turanci din. Kamar yadda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Annabi ya taɓa tura Zaid ibn Haris ne ko? Eh, Zaid ibn, yawa, Zaid ibn Sabit. Annabi ya tura shi ya je ya koyo wani yare ne ma ne, Yahudanci, eh, Siraniya ko? Ya tura shi ya je ya koyo wannan yaren, ba don komai ba, don me? Don isar da saƙon addini, isar da saƙon Allah. A sai muka tashi wurjanjan. To cikin ikon Allah sai zai zamana alhamdulillah, duk abin da ka tashi za ka yi shi da ikhlasi domin Allah, Allah zai taimake ka. Kawai nan da nan sai gashi kawai mun zamana liman zai tashi zai yi larabci, in ya gama zai yi Hausa, idan ya gama kuma zai koma turanci, kuma zai yi abin perfectly, ba matsala. Har 'yan boko suna mamaki. Akwai wani rana da liman ya gama huduba, sai wani dan boko ya kewayo, ya zo ya sami liman, waya zo ya mishi gyaran wani turanci. Shi damuwan shi kenan gyaran turanci, ba ma saƙon ba. Sai ya ce wai imam, turancin nan da kai, idan positive da positive suka zo, sai yana ta wani bayanin shi. Na yi shiru haka na kallon shi. Da wai inda positive da positive suka zo. Da ya gama sai na ce mishi, to na gode. Na ce amma abin da nake so ka gane, kaga turanci nan da muke yi? Ya ce eh. Na ce to muna yi ne domin mu isarwa da mutane sako don su fahimci mai muke faɗa. Amma kaga karatunmu, na ce ni fa ban taɓa yin boko ba. Sai ya ce what? Na ce ni ban taɓa yin boko ba. Sai ya ce what? Ai kawai sai ya ɗaga rigan shi kawai ya tashi ya gaishe ni kawai ya min addu'a ya ƙara gaba. Na ce abin da nake so kenan.
Ta ma wani nahawun Turanci ka zo ka ce min wani positive da positive ko negative da negative, a wannan zaka jawo ni. Ni ga saƙon da nake son isar, dan saboda a cimma me saƙo ya isa. To kun gani, to da muka fara yin haka sai ya zamana a'a, gwamnati ma hankalinsu sai ya dawo. Wallahi da NTA ba sa zuwa masallacinmu, amma da aka fara wannan sai ga gwamnati na turo NTA su ringa zuwa masallacin, saboda suna ɗaukar mai abubuwan da ake yi, saboda suna jin me ake faɗa. Kuma sai ya zama na sai gwamnatin suna ƙara kusantanmu da kuma jawo mu a jiki. Kai, akwai wani rana da aka buƙace ni na addu'a a karmakallahu a gidan gwamnati. Da na gama addu'a na dawo na zauna, hatta su fastocin sai da suka zo suka same ni, wai ah, wai dama musulmai sun iya addu'a haka? Mamaki fa suke ji ba, wai dama musulmai sun iya addu'a haka? Saboda duk yawanci addu'an da ake yi ba sa fahimta ma me ake faɗa. Sai da kawai mutum ya zo ce sallu ala nabi kan, ko kuma salati 10 ga annabi a karanta, wani ma ya tama kanshi addu'a ne, ku kuna cewa amin, ya tama kanshi kuna cewa amin. Abin da aka saba su ma sa fahimta me ake yi. Amma yanzu da suka zo suna ji sai suna ah, wai dama musulmai sun iya. To kun ga fa'ida ɗaya daga cikin fa'idan isar da saƙo, isar da addini da yaren da mutane suke fahimta. To daga nan sai ya zamana kuma muna yawan samun, alhamdulillah, ana zuwa shiga musulunci. Wallahi sai gashi masha Allah, za ga nan da nan akwai ma kai masu zuwa duk ranar Juma'a su zo su makale wasu ji meye liman zai fara. Sai ya zamana muna samu ana shiga musulunci, har ya zo ya zamana ya zama ƙalubale a kanmu. Ga sunan sun shigo musuluncin, wajen karantar da su kuma ya zama aiki mala, wallahi tallahi. To amma haka muke ta ƙoƙari har kwamitin da'awa suka yi ƙoƙarin gina ainihin da'awa center wajen ajiye sababbin musulunta da karantar da su, wanda cikin ikon Allah har yanzu ana nan ana ci gaba da gina wannan da'awa center din a cikin garin Makurdi. Kuma a sanadiyar me? Kun ga sanadiyar mai isar da saƙo da yarurrukan da mutane ke fahimta. To kuma a duniya, idan ka yi googling a duniya, yarurruka da aka fassara ma'anonin Alkur'ani da su sun kai yarurruka 114. Idan ka yi googling za ga 114 yarurrukan da aka fassara. Wannan a fassara yare, a fassara izu 10, wasu su fassara izu 2, irin waɗannan yarurruka 114. Yarurrukan da aka fassara Alkur'ani kamil ko da shi tun daga Fatiha har Nasi, eh, ba daga Bakara har Nasi, in aka ce Bakara har Nasi an bar Fatiha kenan. Tun daga Fatiha har Nasi, yarurrukan da aka fassara ma'anonin Alkur'ani da su wajen 47 ne. Yarurruka wajen 47. To kun ga alhamdulillah, babban fatanmu Allah ya sa wannan wato aiki da aka taso na ƙoƙarin fassara Alƙur'ani, ma'anonin Alƙur'ani da wannan yare na Bisambu.
Ina jin malam sai mun kai ka can ka
Allah ya sa ya shiga lissafi, shi ma ya zamanto wato na 48 maimakon na 47, kun ga ya zamanto na 48. To don haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, don malam ya za nuna mun lokacin ya riga ya cika tintini. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka. Allah subhanahu wa ta'ala yadda ainihin wato minista ya taso da wannan azaman, to Allah subhanahu wa ta'ala kada ya gajiyar da shi. Allah kada ya gajiyar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin ƙara ƙarfafa masa gwiwa wajen ƙoƙarin yi wa addini hidima. Kuma wannan matsayi da yake kai, muna roƙon Allah ya ƙara masa, Allah ya ƙara masa wannan matsayi. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ƙara azurta mu da ire-iren su. Waɗanda suka kauce Allah ya dawo mana da su kan hanya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Fa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.